أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwa masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da tafsirin da muke karantawa. Muna Suratul Baƙara, ayoyi na farko guda huɗu, inda muka kawo wasu khasa'is, wasu sifofi wanda almuttaqun suka keɓanta da su, bayan da mun yi bayanin cewa a farkon Suratul Baƙara an yi bayanin wasu jama'o'in mutane guda uku. Na farko almuttaqun, masu tsoron Allah. Na biyu alkafirun, kafirai. Na uku almunafiqun. Mun fara da bayani akan almuttaqun din, inda Allah ta'ala sifanta su da farko ya kira su da cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafi babu shakka dangane da shi, shari'a ne ga almuttaqun, masu tsoron Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sifanta muttaqun din da wasu sifofi kamar guda biyar. Da farko, su sun yi imani da gaibi, sun yi imani da abin da yake ɓoye. Na biyu, suna tsayi da sallah, suna wato samun alaƙa tsakaninsu da Ubangiji, suna munajati da shi, suna tsayi da sallah. Na uku, suna ba da wato suna infaki daga abin da Allah ta'ala ya arzuta su. Na huɗu, sun yi imani kuma suna kan imani da abin da Allah ya sauko wa manzon Allah da kuma abin da Allah ya sauko wa annabawa wanda suka zo a gabanin manzon Allah. Muna cikin bayanin na hudun a wancan zama namu wanda ya wuce, a inda muka ce su waɗanda suka kasance muttaqun, su suna da fahimta, suna da imani, sun yadda da abin da Allah ta'ala ya sauko da shi ga manzon Allah da kuma annabawa da suka gabata. Suna da fahimtar cewa su annabawa baki ɗayansu duka sun tafo domin bayyana khat, su bayyana wato layi na siratul mustaqim. Gaba ɗayan kiran da suka yi, gaba ɗayan saƙon Allah wanda suka kawo, dukansu suna kan layi guda ɗaya na siratul mustaqim. Kuma muminai muttaqin wanda suke da irin wannan imani na yadda da abin da Allah ta'ala saukar wa annabawa waɗanda suka zo kafin manzon Allah, su suna iya ƙoƙarinsu domin tsarkake rayukansu daga ta'assub. Su ba sa yin ta'assub, su ce ba su yadda da wasu ba saboda ba mutanen ƙasarsu ba, ko ba wato danginsu ba, ko ba ƙabilarsu ba, ko ba mutanen garinsu ba, kamar yadda Yahudawa suka yi. Yahudawan Madina suka ce ba su yadda da manzon Allah ba, ba don komai ba sai domin daman su a nasu zato za a kawo annabin ƙarshe daga cikin mutanensu. Allah ta'ala kuma ba zaɓa masa ake yi ba, shi yake zaɓar inda yake sa risalarsa, shi yake zaɓen wa zai baiwa saƙonsa ya zo da shi. Saboda haka waɗanda suke da imani da manzon Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi, da imani da abin da annabawa na baya suka zo da shi, suna tsarkaka daga ta'assub, ba sa yin irin wannan ɗabi'a mummuna ta ɓata.
Su waɗannan wanda suka yi imani da manzon Allah da kuma wato annabawa na bayan manzon Allah ko kafin manzon Allah, su ɗin nan sun yadda akan cewa dukkan annabawa da kuma dukkan du'at, dukkan masu kira zuwa ga tafarkin Allah, waɗanda suka taimaka wa annabawa, waɗanda suka ci gaba da gudanar da ayyukan annabawa, dukansu hudat ne, dukansu masu shiryarwa ne akan hanyar tauhidi, kuma suna girmama su baki ɗayansu. Amma girmama su baicin imani da abin da Allah ta'ala ya aiko wa annabawa da suka gabata, girmama addu'at da kuma hudat, girmama masu kira da kuma masu shiryar da ɗan adam, masu wato goyon baya da kuma riƙo da ayyukan waɗancan annabawa, ba yana nufin cewa a wannan zamanin wato ba za a bi tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda ya zo da shi a matsayinsa na cikamakin annabawa ba. A'a, wayannan muttaquna ɗin, yadda da suka yi da kuma wato imani da suka yi da saƙon annabawa waɗanda suka gabata, ba yana nuna cewa a yanzu sai sun bi khasa'is na saƙon annabawa ɗin, duk da cewa an yi wa saƙon da suka zo da shi nuska, duk da cewa saƙon manzon Allah ya yi wa wancan saƙo nuska. Malamai suna kawo wannan bayani, hala shi ma wannan malamin ya kawo wannan bayani ne domin yin ishara akan wata magana. Akwai abin da aka ce da shi at-ta'addudiyyatud diniyya, ko kuma wato religious pluralism. Akwai masu ra'ayin cewa duk addinai baki ɗayansu daidai ne, addinin Musulunci daidai ne, addinin Yahudu daidai ne, addinin Nasara daidai ne a yanzu yadda yake. To amma wannan kuskure ne. Ƙoƙarin mutunta juna na masu bin addinai daban-daban, ƙoƙarin mutunta juna da kuma iya tattaunawa tsakanin juna bai kamata ba, bai yiwuwa ya kai ga cewa a yadda cewa dukka addinai ɗaya suke ko kuma dukansu hanyar tsira ne a yanzu. Saboda addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya zama ya yi nuska wa addinai da suka gabata. Na biyar daga cikin waɗannan khasa'is na almuttaqun, wanda wato ayoyin nan suka ambata, shine wa bil akhirati hum yuqinun. Su muttaqun sun yi wato yaƙini, sun yi imani da ranar lahira, sun yi yaƙini da haka. Innahum yuqinuna bi anna al-insan lam yukhlaq hamalan wa abasan. Su suna imani da cewa ɗan adam ba a halicce shi abasan saboda wasa ba. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala mai hikma, shi baya halitta ba wani dalili, baya halitta da wasa, wato baya halittan halittunsa don wasa. Abasan a nan abun nufi shine a yi abu ba don komai ba. Alal misali, yara suna wasa, masu wasan ƙasa, wasan yara ƙanana shi ake cewa abasu, domin su in an ce me yasa kuke kaza sai su yi dariya, su ma ba san me yasa suke yi ba. Allah ta'ala Hakim bai halicci ɗan adam saboda wasa ba. Uyyinat lil ka'inil bashari masiratun takamuliyatun la tantahi itlaqan bi mautihi. Shi ɗan adam, wannan halitta ta musamman da Allah ta'ala ya halitta, ya ayyana mata wani tsari, wata matafiya wanda ake takamuli a cikinta. Ana yin gaba-gaba, ana ƙara ci gaba wajen samun kamala.
Wanda wannan masira, wato hanya ɗin tafiyar ta takamuli, ba ta kawo ƙarshe da zaran ya mutu. Mutuwa ba shine ƙarshe ba, saboda da a ce mutuwa ita ce ƙarshe na wannan tafiya ɗin ta takamulin ɗan adam, to da rayuwar ɗan adam ya kasance abasan, da ya zama wasa kawai. Saboda akwai ayyukan alheri da yawa da ɗan adam yake yi wanda sakanta su a nan duniya ba zai yiwu ba, saboda duniyar ma ba a rayuwa cikin jin daɗi har a batta, ko ba don komai ba don saboda tsufa ma ya isa dalilin da ya sa ita duniya ko da za ta yi tsawon, to ai ba za ta iya, rayuwar duniya ba zai iya ba da daman a sakanta dukkan alheri ba. Hakanan kuma akwai laifuka da ɗan adam zai yi wanda sakanta su sai a gobe kiyama. Saboda haka muttaquna sun yi imani da wannan cewa akwai lokaci, akwai ranar da Allah ta'ala zai gurfanar da ɗan adam baki ɗayansa, dukkan ɗan adam zai gurfanar da su a gaban kotunsa ta adalci. Wanda ya aikata alheri a sakanta masa da alheri, wanda ya aikata mummuna a sakanta masa da mummunan aikinsa. Hadha al-lawn min at-tafkir yab'athu fi nafsi hamilihi al-hudu'a was-sakina. Irin wannan nau'i na tunani na wanda ya yadda cewa akwai ranar gobe kiyama, yayi yaƙini, saboda wa bil akhirati hum yuqinun, wannan yana sa wa mai irin wannan fahimta da kuma tunani da kuma itikadi, yana ba shi huɗu, natsuwa da kwanciyar hankali. Wato yana cikin natsuwa, ba shi da tashin hankali dangane da ma'anar rayuwa. Wa yaj'aluhu yatahammalu a'ba al-mas'uliyyati wa mashaqiha bi sadrin rahabin. Wannan yana sa mai irin wannan itikadi da ranar kiyama yana iya jurewa, ya ɗauki, ya haƙura, ya ɗauki nauyin dukkan mas'uliya, dukkan wahalhalu da zuciya mai faɗi. Wato yana karɓan abun ba tare da ƙuncin zuciya ba. Wa yaqifu amama al-hawadisi kan taudil asham, kuma yana tsayawa ƙyam a gaban dukkan mishkiloli da suke aukuwa a cikin tsawon wato tafiyan rayuwa, tamkar wani wato tsauni mai tsawo babba. Ai ana cewa shi mumini, al-mu'minu kal jabalir rasikh la tuza'zihu al-awasif. Shi mumini tamkar wato tsauni ne mai tsawo kafiffe tabbatacce, kaman haka yake. La tuza'zihu al-awasif. Al-awasif wato guguwa, wato guguwa ba ta karkatar da shi, ba ta tuge shi, ba ta motsa shi. In guguwa ta zo tana ɗauke wato bishiyoyi, amma guguwa ba ta ɗauke duwatsu kafaffu. Mumini haka yake saboda ƙarfin imaninsa. Wanda ya imani da ranar kiyama gaba ɗaya zai fahimci duniya fahimta ta ɗaukan mas'uliya. Wa yarfudu al-khudu'a liz-zulm, wa yarfudu al-khudu'a liz-zulmi, yana kuma ƙin wato miƙa wuya ga zalunci, saboda shi ya karɓi mas'uliya, shi ya karɓi nauyin aiki na gyara al'umma. Wa hadha at-tafkir yamla'u al-insana thiqatan bi anna al-a'mal salihaha wa talihaha laha jaza'un wa iqab. Wannan irin tunani na me na wa bil akhirati hum yuqinun, na yaqini da zuwar wato ranar kiyama, yana sa mutum ya sami thiqa, ya zuciyarsa ta tabbata ta yi ƙarfi akan cewa su ayyuka da mai kyansu da mummunansu akwai ranar da za a zo a yi sakayya ga mai kyau ɗin, a yi kuma iƙabi, sakayyan da ya dace da mummunan, akwai rananta. Wa bi annahu yantaqilu ba'da al-mauti ila alamin arhab.
Sannan irin wannan tunani, irin wannan itikadi yana sa mutum ya san cewa, ya sami kuma siƙa da tabbacin cewa shi idan ya mutu yana tashi ne daga wani guri zuwa wani guri, yana tashi daga inda yake zuwa wani alam ɗin, wata duniya ɗin, arhab, mai faɗi, wanda ta fita duniyan da yake ciki faɗi, halin min kulli alwani zulm, wanda kuma ba ta da dukkan, ta kuɓuta daga dukkan nau'o'in zalunci. A yatamattau fihi bi rahmatillahi alwasi'a wa altafihi alghazira, kuma zai sami, zai amfana, zai ci moriyar rahamar Allah alwasi'a mai faɗi da kuma irin luɗufin Allah mai yawan gaske. Shi imani da ranar lahira yana nufin cewa shi ɗan adam ya kece dukkan iyakokin wannan duniya ta madda, wannan duniya wanda muke taɓawa mu shafa, wanda wato alamul hissi kenan, ya wuce wannan matsayin. Tunaninsa, imaninsa ya wuce nan, ya koma ga alamun asma, ya shiga wata duniya da tafi faɗi da kuma ɗaukaka bisa ga wannan duniya ta madda. Wa yani anna alamana hada mazra'atun lidhalika al'alamil asma. Abinda wannan yake nufi shine wannan duniya tamu bata wuce ba, ita matsayi take na wato wurin da ake shukawa domin a je a girbi abin da aka noma ɗin ko abin da aka shuka ɗin a wancan duniya maɗaukakiya, wato alamul akhira, lokaci da kuma wuri wanda shine al'akhira, wanda shine na yawmul qiyama. Sannan ita wannan duniya madrasatun idadiyatun lah, duk abin da ake yi a nan duniya tamkar wata makaranta ce da ake kimtsa, ake koyar da wanda ake koyar da su a makaranta, ake koyar da ɗalibanta domin a shirya su idan sun shiga alamun asma ɗin, in an je lahira ɗin can za a sami sakamakon abin da aka koya a nan. Wa annal hayata fi hadha alam laysat hadafan nihaiyan bal tamhidun wa idadun lil alamil akhar. Dukkan rayuwa da yake nan duniya, mutumin da yayi imani da wabil akhirati hum yuqinun, to zai fahimci cewa rayuwa a nan duniya ba shine manufa ba na ƙarshe, farko da ƙarshe, wato abin da ake nufi a zauna a rayu a nan duniya, a'a, ba shine manufa ba, shi shimfiɗa ne domin abin da za a samu a ranar lahira. Wannan haka yake dangane da wanda ya sami wannan sifa ta biyar, kuma rayuwan wanda ya fahimci wannan sifa ta biyar ɗin, a rayuwan duniya zai fahimce ta ne a matsayin ko kuma tamkar marhala ta rayuwan aljanin, ɗan tayi wanda yake cikin cikin mahaifiyarsa kafin a haife shi. Saboda shi a inda ɗan tayi yake zama, inda ciki yake zama, ba nan ne wurin da zai zauna har abada ba. A'a, wata marhala ce inda zai kai ga wani matsayin da za a haife shi ya fito waje. To haka nan ma rayuwar duniya, shi muttaqi wanda shi ya fahimci wannan imani da lahira ɗin nan, shi ya sani, ya fahimta cewa rayuwar duniya shimfiɗa ce zuwa ga rayuwar lahira, kuma ba wurin tabbata ne ba, saboda a can yawmul jaza, ranar lahira shine ranar sakamako, inda dukkan aikin da aka yi a nan duniya za a sami sakamakonsa a can lahira. Akwai asar, akwai tasiri mai girma dangane da yin imani da ranar lahira, dangane da samun yaƙini da samuwar ranar lahira. Al'imanu bi yawmil qiyama lahu atharun amiq fi tarbiyatil insan. Imani da ranar kiyama yana da tasiri mai zurfi Muhimmi mai ƙarfi wajen tarbiyyar ɗan adam. Ɗan adam idan ana son a masa tarbiyya, ana son ɓangare biyu da ke cikinsa, ɓangaren sha'awa da ɓangaren aql, ɓangaren sha'awace-sha'awace da kuma ɓangaren hankalinsa, su biyu ne suke ta kokuwa, wanda duk yayi nasara shi ne zai yi tasiri a rayuwar ɗan adam, kuma shi zai yi tasiri a tarbiyyar ɗan adam. Allah cikin luɗufinsa ya taimaka wa ɗan adam ɗin da wahayi daga annabawa, ta hanyar annabawa, wanda wahayin shi yake ƙarfafan aqlu da fitra. Dama mun karanta a baya kan cewa aqlun ɗan adam, hankalinsa da kuma fitrarsa, ainihin halittar da Allah ya kimsa masa, halittar da ta san da Allah, waɗannan guda biyu suna shan fama saboda suna cin karo da buƙace-buƙacensa na sha'awa. Wahayi zai zo sai ya taimaka wa shi aqlu ɗin ya samu ya yi nasara a kan abin nan ɓangaren sha'awa. Dukka tarbiyyar ɗan adam ƙoƙarin sa wa sha'awowinsa linzami, ko meye ne nau'in sha'awowin nasa, ƙoƙarin yi musu linzami domin ya bi siratul mustaqim. To imani da ranar ƙiyama yana da tasiri mai girma wajen ɗan adam ya faɗaka, ya kauce wa abin da son zuciyarsa yake gaya masa, ya bi abin da hankalinsa da fitirarsa ta imani suke gaya masa. Wannan ɗaya daga cikin tasirin imani da ranar ƙiyama kenan. Tasiri na biyu, al'imanu bi yawmil qiyama yasunu al-insan min irtikabi dhunub. Imani da ranar alƙiyama yana kare ɗan adam daga afkawa zunubai, aikata zunubi. Imani da ranar ƙiyama idan ya ƙarfafa, to yana rage aukawa zunubi, ko ma a kai matsayin da za a daina shi baki ɗaya. Abun lura a nan shine, imani da ranar ƙiyama da kuma aikata zunubi, alaƙar da ke tsakaninsu ana cewa alaƙa ce tanasuban aksiyan, yatanasabu irtikabuna lizzunub ma imanina billahi wal yawmil akhir tanasuban aksiyan. Imanin da ranar kiyama da kuma aikata zunubi akwai suna da alaƙa irin ta, idan wannan yayi ƙarfi yayi yawa, wannan sai yayi rauni sai ya ragu. Idan ƙarfin imani ya tabbata, imani da ranar lahira yayi ƙarfi, to zunubi sai yayi ƙasa. Idan zunubi yayi ƙarfi, ko kuma mu ce idan imani da ranar lahira yayi ƙasa-ƙasa, to zunubi sai yayi yawa. A wannan haka abun yake. Allah ta'ala ya yi ishara a cikin Alƙur'ani mai girma da tasirin zunubai wajen aikata saɓo, inda ya yi magana dangance da Annabi Dawud alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, inda yake cewa: "Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah." Kada ka bi son zuciya, son zuciyan ya batar da kai ga barin hanyar Allah. Innal ladhina yadulluna an sabilillah, sani dai waɗanda, lalle waɗanda suke ɓacewa su bar hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda mantuwan da suka yi wa ranar hisabi. Sun mance da ranar hisabi, shi yasa suka kauce wa tafarkin Allah. Saboda haka kuma azaba mai raɗaɗi mai tsanani na jiransu. Wannan magana ne da Annabi Dawud, a matsayin magana da al'ummar Annabi Dawud, saboda annabawa baki ɗayansu ma'asumai ne. Annabi Dawud ba zai bi, wato ba ittiba'ul hawa game da shi, ba zai bi son zuciya ba, ba zai ɓace daga tafarkin Allah ba.
Domin annabi sai mutumin da Allah ta'ala ya tsarkake shi daga ɓacewa daga tafarkin Allah shine zai zama annabi. Saboda haka wannan irin waɗannan ayoyi akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani, ana magana da annabawa har da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ma'anan take zuwa a matsayin wato ana magana ne da al'ummominsu alaihimus salatu wassalam baki ɗayansu. Wannan shine irin alaƙa da ke akwai tsakanin imani da ranar ƙiyama da kuma wato aikata zunubai. Nisyanu yawmil hisab asasu kulli ɗughyanin wa zulmin wa dhanbin. Mancewa da ranar hisabi shine tushen duk wani ɗughyan, keta haddi, duk wata ɗagawa, wa zulm da zalunci, wa zambin da kuma zunubi. Dukan waɗannan wato asasinsu shine mancewa da ranar hisabi. Idan mutum yana kawo imani da ranar hisabi a kusa-kusa a zuciyarsa, baya mancewa da shi, da wahalan gaske zai zamanto mai ɗagawa, mai keta haddi, mai barin abin da yake daidai. Da wuya ya zamanto azzalumi wanda zai cutar da bayin Allah, sannan da wuya ya kasance mai zunubi wanda zai dawwama akan zunubinsa, ma'ana zai yi israri akan zunubinsa. Na'am, ɗan adam wanda ba masumi ba yana yin zunubi, amma da zaran ya yi zunubi maza maza yake tuba da wa Ubangiji, kuma akwai zunubai da yawa da ma baya yin su. Wannan shine dangane da tasirin mancewa da ranar hisabi, tasirin da yake da shi wajen laifi da kuma zunubi. Wabittali asas istihqaqi al'azabi shadid, shi mancewa da ranar hisabi saboda haka zai zanto shi ne asasin da zai sa bawa ya cancanci a sashi a cikin azaba mai tsanani. Allah tsare mu da azaba mai tsanani, Allah tsare mu daga dukkan azaba, Allah sanya mu a cikin bayinsa waɗanda suka yi yaƙini da ranar ƙiyama. Aya ta ƙarshe a wayannan ayoyi guda huɗu na farkon wannan sura masu bayani akan muttaqun tana cewa: "Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun." Waɗancan da aka sifanta da irin waɗancan sifofi muhimmai, ala hudan min rabbihim, su suna bisa wata shiriya, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa ula'ika, kuma waɗancan, humul muflihun, su ne masu wato babban rabo. A wannan aya ta yi magana ita ma, ta kuma zo da waɗansu sigogi. Alal misali, inda aka ce ala hudan, an kawo ala hudan ɗin nan da nakira, ba a kawo da ma'arifa alhuda, a ala hudan, domin a nuna girma da azaman shiriyan da suke kanta. Waɗannan mutane waɗanda su suka yi imani da lahira, suka tsayi da sallah, suka yi infaƙi daga abin da Allah arzukta su, suka yi imani da abin da Allah ba manzon Allah da kuma abin da Allah ya baiwa, abin da Allah ya sauko wa annabawa da suka gabace shi, suka yi imani tare da yaƙini da ranar lahira, wayannan mutane lalle kam suna cikin wata shiriya ta musamman daga Ubangijinsu. Sannan kuma su waɗannan mutane, ayan ta ce min rabbihim. Daman Allah ta'ala ya ce, alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin, shiriya ce ga muttaqin. Daman shiriya ɗin ai daga Allah ne, littafin Allah shi ke ƙunshe da shiriya, saboda haka shiriyar daga Allah take. Amma sai aka maimaita aka ce min rabbihim, daga Ubangijinsu. Wannan kuma ishara ne akan cewa min rabbihim ishara ne akan cewa Ubangijinsu kuma Rabbul Alamin ya lamunce musu hidaya, ya lamunce musu shiriya, Ya lamunce musu kuma yin nasara. Wannan shine abin da almuttaqun masu waɗannan sifofi suke samu. Kuma musamman ayan cewa ta yi humul muflihun, su ne masu babban rabo, su ne masu samun nasara, su ne masu samun babban rabo. Ayan bata ce almuflihun kawai ba, ayan bata ce ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika muflihun, a sai ta ce humul muflihun. Shi wannan kansa yana ba da ma'anar inhisari, kamar yadda malaman balaga suke ambatawa cewa hanya ɗaya da ake samun falah, ake samun nasara, ita ce kawai hanyar waɗannan wanda aka sifanta su da sifofi guda biyar ɗin na baya. Wannan dangane da waɗannan ayoyi. Amma idan muka sake lura kuma muka sake mai da hankali, za mu ga cewa fi'iloli da suka yi bayani a waɗannan ayoyi, alal misali yu'minuna bil ghaib, wannan fi'ili na yu'minuna ya zo a mudari'i, yuqimuna salata ya zo a mudari'i, yunfiquna ya zo a mudari'i, sannan wa bil akhirati hum yuqinuna ya zo a mudari'i. Shi kuma mudari'i yana ifada, yana ba da ma'anar adatan, yana ba da ma'anar istimrar, ci gaba. Saboda haka wannan ta'abiri da wannan yin amfani da fi'iloli na mudari'i dangane da waɗannan wato muttaqun ɗin yana ba da ma'anar cewa su muttaquna ɗin nan, su muminai na haƙiƙa, su ne mutanen da suke dogewa, suke ci gaba, wato suke ci gaba da gudanar da rayuwarsu akan tafarki na wato addini bisabatin wastimrarin. Wannan rayuwa bisa tafarkin addini wanda aka umurce su, su ne suke tsayawa su kafe su ci gaba da yin wannan rayuwa ɗin akan istimrari ba tare da yankewa ba. Babu wani abu da zai sa su yi tuntuɓe su bar gudanar da rayuwansu bisa waɗannan ayyuka, bisa waɗannan sifofi da Allah ya sifanta su guda biyar. Haula yanɗaliquna munzul bad bi ruhil bahth anil haqq. Su irin waɗannan masu ƙarfin imani, babu shakka cewa sun fuskanto saƙon addinin musulunci ɗin ne da wani ruhi na binciken neman gaskiya. Gaskiya suke nema kuma suna samun da sai su yi riko da ita, wato babu sauran sako-sako, kuma babu lokacin da za su bar riko da waɗannan ayyuka wanda aka sifanta su da su. Saboda haka ne Alƙur'ani ya kawo waɗannan ɗin duka da wato siga ta mudari'i. Wal Qur'anu ba'da zalik yujidu fihim al khasa'is al khams al madhkura. Baicin waɗannan mutane almuttaqun waɗanda suke da imani mai zurfi, sun wato yi maraba da kiran addinin musulunci ɗin ne da ruhi na bahasi, ruhi na mai neman ina gaskiya take. Saboda haka sai aka sakanta musu da waɗannan khasa'is guda biyar masu girma wanda muka ji a cikin wayannan ayoyi. A hudan lil muttaqin, menene ma'anan attaqwa? Shiriya saboda ko kuma domin ko kuma shiriya ga masu tsoron Allah. To menene taqwa? Meye tsoron Allah din? Asalin kalma ta taqwa ba tana nufin tsoro ba. Tsoro, khawf shine tsoro a larabci, khawf shine tsoro. Amma taqwa ita ce at-taqwa min al-wiqaya. Ita taqwa ita daga kariya take. In akwai abin da zai iya samun mutum, a yi masa abin da zai kare shi, abin ba zai iso gare shi ba. Ai alhifz wasiyana, wato tsarewa, A kare abu kada wani abu ya iso masa wanda zai lalata shi ko zai cutar da shi. وهي بعبارة أخرى جهاز الكبح الداخلي. Idan wato za mu bayyana ma'anar taƙwa wato da wata siga ɗin, sai mu ce shi ne wani tsari, tsarin da zai sa linzami wa sha'awace-sha'awacen ɗan adam, kuma wannan tsarin daga ciki aka yi shi, daga cikin zuciyar ɗan adam, daga cikin kiyan ɗin ɗan adam, daga cikin samuwarsa nan aka girka wannan jihaz ɗin, wannan tsarin, wannan abun da aka kawo na kariya ga wannan tsari na kariya daga sha'awace-sha'awacen ɗan adam ɗin, an girka shi ne daga dakhili, daga ciki, ba a waje aka kawo shi ba, daga cikin zuciyar ɗan adam ne yake. Allazi yasunu al-insana amama tughyani shahawat. Wannan linzami da aka sanya ta ciki yana kare ɗan adam idan ɗan adam ya tunkari wato taurin kai da kuma tutsu wanda sha'awowi suke yi. Mutum yana fama da sha'awowi daban-daban, sha'awa ne ta jinsiya, sha'awa ce ta wato tasalluɗi akan mutane, sha'awa ce ta dukiya, duk wata sha'awa, duk abin da ɗan adam yake so, akwai marahil inda yana iya wuce daidai. Saboda haka duk sha'awowi wanda ba daidai ba, tutsun da suke yi ba sa yadda a musu linzami, a riƙe su, a danne su domin su zama ƙarƙashin hankali da kuma ƙa'idan addini. To sai aka sanya wani kayan aiki, jihaz, daga cikin zuciyar ɗan adam wanda shi yake yin linzami wa waɗannan sha'awowi. To wannan shine takwa. Saboda haka Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam ya sifanta ita takwa kamar yadda ya zo a wata riwaya da aka danganta da shi, inda yake cewa, i'lamu, kusan cewa, i'lamu ibadallah, bayin Allah, ya ku bayin Allah, ku sani, anna taqwa, cewa taqwa, tsoron Allah, daru hisnin aziz, shi gida ne na wato garkuwa, gida ne kuma ganuwa, wato aziz kuma wato mai ƙarfi, wanda zai iya kare mutum kenan daga sabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wasiya da kuma koyarwa wanda ya yi wa Abu Zarr al-Ghifari, an ruwaito cewa ya gaya wa Abu Zarr al-Ghifari, wannan babban sahabi nasa, inda yake ce masa: "Alaika bi taqwallah, na hore ka da taqwa, da jin tsoron Allah. Fa innahu ra'sul amri kulli, saboda taqwa shine kan al'amari baki ɗayansa, shine jagoran al'amari baki ɗayansa." Idan mutum ya samu yayi taqwa, ya ji tsoron Allah, kuma ɗaya daga cikin tarifofi, bayani da malamai suka yi wa taqwa shine imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi fima amara wa naha. Wato shine imtisalu, aikata umurce-umurcen Allah, wajtinabu nawahihi, da nisantar hane-hanen da Allah ya hana, fima amara wa naha. A wajen imtisalu awamirillah, to dangance da fima amara, abin da ya umurni a yi biyayya a aikata shi, sannan wato a nisanci abin da ya haramta, ma naha kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito, ya faɗa wa Abu Zarri da cewa ya yi riƙo da taqwallah, domin idan mutum ya yi riƙo da tsoron Allah, riƙonsa da tsoron Allah ɗin shi ne jagoran dukkan al'amari baki ɗayansa, baki ɗayan al'amarin addini.
Baki ɗayan rayuwan ɗan adam a matsayinsa na bawa wanda aka umurce shi kuma aka hana shi, a matsayinsa na mukallaf wanda akwai umurce-umurcen Allah na ya aikata, akwai kuma hane-hanen Allah na cewa ya bari, rayuwansa baki ɗaya tana tafiya daidai ne a yayin da ya yi riko da takwa. Har yanzu Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam an rawaito yana kwatanta ita takwa da irin dabbobi abun hawa. Ya kwatanta ita takwa da abun hawa, inda yake cewa kamar yadda aka rawaito, ala wa inna taqwa mataya zulul, ya ce ku saurara jama'a, ku saurara, ku ji da kyau, ku faɗaka. Wa inna taqwa, lalle dai taqwa, mataya zulul, abun hawa ne. Mataya dabbobin hawa, raƙuma, abun nan, dabbobi da ake hawa dai. Mataya zulul, dabbobi da ake hawa masu biyayya, masu miƙa wuya, babu ana tafiya suna tsalle, wato ba sa miƙewa, suna tutsu, a'a, ba su ba. Matsaya zulul, dabbobi ne masu biyayya ga wanda yake kansu. Humila alaiha ahluha, wanda ahluha mutanensu, mazowansu, wanda mahayansu, humila alaiha, aka ɗauke su a kansu. Ma'ana dabbobi ne zulul masu miƙa wuya, ga linzami a hannun mahayansu, su kuma sai inda ya yi da su. Taƙawa haka take. Wa oto azimmataha, sannan mahayansu ɗin an ba su linzaman dabbobin a hannayensu. Fa'auradathumul jannata, sai dabbobin almatsaya ɗin sai suka shigar da su aljanna. Da haka ne ya sifanta mana taƙwa, taƙwa wanda aka yi bayani a cikin waɗannan ayoyi. Wannan taƙwa ɗin tamkar abun hawa ne mai biyayya, mutum yana kansa, abun na tafiya har ya shigar da shi aljanna. Wannan shine misali da sifantawa da Amirul Mu'minin a babu madinatil ilmi, babu madinati ilmi Rasulillah, ƙofa na birnin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine sifa da ya sifanta mana takwa. Har yanzu dai dangance da ita takwa ɗin, akwai wato wani mawaƙi daga cikin wato masana, daga cikin masu mawaƙa, Ibn Mu'taz, shi ma ya bayyana taƙawa ɗin, ya sifanta ta, inda yake cewa: "Khalli zunuba saghiriha wa kabiriha fa huwa tuqa." Ka bar zunubi, saghiriha, sagiraha, ƙaraminsa, wa kabiraha, da babbansa, fa huwa tuqa, to shine fa taqwa, shine tsoron Allah. Wasna kamashin fawqa ardi shauki yahzaru ma yara. Kayi aiki, kayi irin yanda mai tafiya amma a ƙasar da take da wato ƙaya, yahzaru, yana mai da hankali, ma yara, yana mai da hankali akan tafarki inda yake takawa, saboda ya san wuri ne wanda yake da me, wanda yake da ƙaya. La tahqiranna saghiratin innal jibala min alhasa. Kada ka yi tahqiri, ka wulaƙanta, kada ka rena ƙaramin laifi. Me yasa? Innal jibala min alhasa, saboda ka sani cewa dutse ai daga alhasa, daga ƙananan duwatsu ne aka yi shi. Ai idan ka je ka hau dutse, a ce ya hau dutse kaza na a garinsu, idan ka je ai ba wai fa ne guda ɗaya yadda ka san an yanko shi baki ɗayansa ba, a'a, akwai duwatsu ƙanana ƙanana ƙanana, kai ka ce tara su aka yi suka yi tudu, wannan shine tsauni. Sai ka cewa to ai idan ka rena ƙananan zunubai, To kada ka manta da cewa da ƙanana ƙanana ake tarawa har su yi yawa su zamanto manya. Wannan dangane da attaqwa bi shaklin am, fa inna halata attaqwa wa dabt al ma'nawi min awdahi athari al iman billah wal yawm al akhir. Yace idan muka duba sosai, za mu ga cewa ta kowace fuska ka duba, halatu taqwa, matsayi mutum yana cikin yanayin takawa da tsoron Allah, wa dab'il ma'anawi, da kuma yi wa kai linzami, mutum ya yi wa zuciyarsa linzami, min audahi asaril imani billahi wal yawmil akhir, ai yana daga cikin mafi bayyanan athar, tasirin imani da Allah da kuma ranar kiyama. Idan abin a tambaye mu meye tasirin imani da Allah, meye tasirin imani da ranar kiyama, sai ya ce to amsa shine kasancewan mutum taƙiyi mai tsoron Allah shine ɗaya daga cikin auda, mafi bayyanan tasirin imani da Allah. Kamar ka ce, shin akwai yiwuwa mutum ya zanta yana da imani da Allah da kuma ranar kiyama amma bai da takawa? To da wuyan gaske. Idan imani da Allah da kuma imani da ranar kiyama suka yi ƙarfi a wajen mutum, me zai kasance dangane da takawarsa? Zai zama mai ƙarfin takawa ko mai sako-sakon takawa? Zai zama mai ƙarfin takawa. Wa miyaru fadilatil insan wa iftikharih, ma'aunin fadilatul insan, falalan mutum, darajar mutum, waftikharihi, da kuma wato abin alfaharinsa, wa miqyasu shakhsiyatihi fil islam, ma'aunin da me zaka auna girma da kuma darajar mutuncinsa a cikin musulunci. In an duba a ƙarƙashin musulunci, wannan addini na musulunci, wane ne ya fi kowa? Da wane da wane wanne ya fi ɗayan? Waye a cikinsu ya fi ɗayan? Shi ne menene? Shi ne attaqwa. Attaqwa shi ne wannan mi'yar ɗin. Attaqwa shi ne wannan miqyas, ma'aunin shaksiyar mutum a musulunci. A wajen addinin musulunci ba mai ƙarfin dukiya shine babba ba, shine wato wanda ya fi kowa ba a wajen addinin musulunci. Ba mai yawan karatu ne ya fi kowa wajen addinin musulunci ba, har karatun addini din a wajen addinin musulunci. Ba mai iko da mulki shine ya fi kowa wajen addinin musulunci ba. Duk abun da ka kawo na darajoji a rayuwa, ba wanda yake da su shine ya fi kowa ba a ganin addinin musulunci. A'a, sai wanda ya fi kowa takwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Lallai kam Allah ta'ala ce lallai akramakum, mafi ɗaukaka, mafi girma, indallahi, a wajen Allah, atqakum, mafi girma daga cikinku a wajen Allah kam shine atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Wannan taqwa wanda kuma ayar da muke karantawa muke ƙoƙarin bayaninta ta kawo, hudan lil muttaqina, masu tsoron Allah. Taqwa din ya zamanto shi'aran islamiyyan khalidan, cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ɗaukaka daga cikinku a wajen Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Wannan ya zamanto yanda kasan take ne na addinin musulunci, take kuma dawwamamme, wanda tun saukan wannan ayan kuma har abada addinin musulunci in ana batun waye babba a dai wajen Allah subhanahu wata'ala, to shine atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Waɗannan su ne bahasoshi wanda suka danganci ayoyi guda wato biyar na farko wanda suke maganan almuttaqun. A bahasi na gaba kuma za mu shiga Ayoyi da suke maganan alkafirun. Muna fata, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kyakkyawan fahimta na waɗannan ayoyi. Abin da Allah ya sifanta almuttaquna da shi, mu yi ƙoƙari mu ga mun sifantu da shi, kama daga imani da gaibi, zuwa tsayi da sallah, zuwa yin infaq. Lalle akan maganan infaq da taimakawa, a faɗaka cewa infaƙi da kuma wato taimakawa ba a dukiya kawai yake ba, kamar yadda muka faɗa a jiya. A imani da abin da ya zo wa manzon Allah da abin da ya zo wa annabawa kafin shi, da kuma na ƙarshe imani da ranar lahira. Kullum mu sa mutuwa da abin da zai zo bayan mutuwa a gabanmu, shi muke tunani, domin shi ke seta mutum ya ba shi zamanto mai takwa, kamar yadda Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib yake faɗa a wannan riwaya, kamar yadda aka ruwaito ta, yana cewa: "Inna taqwallah miftahu sadad." Sani dai taqwallah, tsoron Allah, miftahu sadad, mabuɗi ne na yin daidai. Sadad shine daidai, mutum ya tafi akan tafarki daidai. Wa zakhiratu ma'ad, kuma shi zakhira wato taska ce, ajiya ce. Idan mutum ya yi taƙwa, to tamkar ya yi ajiya a ranar gobe kiyama, sai a buɗo a bashi abin da ya ajiye. Wa itqun min kulli malakatin, shi ɗin yana ‘yantar da mutum daga duk wata sifa wanda ba mai kyau ba, wanda take riƙe mutum. Itqun shine ai ‘yantar da mutum, kamar a ce mutum bawa ne, sai a ‘yantar da shi ya zamanto ya kuɓuta daga bauta. Kai ka ce idan mutum yana ƙarƙashin wata malaka, wata sifa tabbatacciya a cikin rayuwar mutum, sifa kuma wacce ba a so, tamkar a ce mutum yana bawa ne ƙarƙashin bautan wannan sifa ɗin. Kuma hakikatan idan mutum ya duba, wanda duk ya saba da mummunan abu baya iya barinsa har zuwa lokacin da ya yi ƙoƙari ya warkar da kansa, ya nemi lafiya. Amma a yayin da yake ƙarƙashin tasirin waɗannan sifofi, kamilan shi ɗin nan bawa ne a ƙarƙashin waɗannan sifa. Wa najatun min kulli halaka, ita taqwa, tsoron Allah, najatun, kuɓuta ce. In mutum ya yi taƙwa ya sami kuɓuta, min kulli halaka, daga dukkan halaka kuɓuta ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka shiryar da mu akan tafarkin ka siratul mustaqim, ka ba mu taqwa har mu kasance cikin waɗannan bayi naka waɗanda ka sifanta su da sifofi guda biyar ɗin nan. Ya rabbal alamin, albarkacin wannan watan azumi, ya Allah, ka kyautata zukatanmu, ka wanke zukatanmu, ka ƙarfafa mu bisa imani da kuma tauhidi, ka ƙarfafa mu bisa ɗaukan dukkan mas'uliya wanda ka ɗora mana, duk mas'uliya, nauyin da ka ɗora mana ta ɓangarori daban-daban wanda muka karanta a cikin wayannan ayoyi. Ka ba mu ƙarfin zuciya da himman ɗaukan wannan nauyi, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Ya rabbal alamin, ba mu gushe ba, a kullum muna ta tazarru'i a gabanka, ya rabbal alamin, ka kare al'umma daga wannan mugun hali da aka shiga, wannan mugun cuta, ya rabbal alamin. Ka mana maganinta, ya Allah, ka mana iyaka, ya Allah, ya Allah, ka mana kariya ta inda muke tsammani da kuma ta inda ba ma tsammani, ya rabbal alamin, ya hayyu ya qayyum. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin المعصومين الهداة المهديين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.